Yawa masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu. To, akramakallah, ka mana bayani inda ka ce mana su a martaba biyu ita wannan aya take da su.
Na'am. Yawa akwai wato abu aya tana ɗauke da darajoji guda biyu ko masu darajoji guda biyu.
Yawwa. Yawwa.
Masu daraja farko su ne waɗannan wanda aka yi ma ni'ima ɗin, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai.
Wanda aka yi wa ni'ima, sai kuma waɗanda suke tare da su. Na'am.
Waɗanda ku suke tare da su, alladhina yalhaquna bihim duna sayrurati minhum, ko su ne su kuma suwa?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sai ce fa inna qawlihi fa inna afwan fa inna qawlahu ta'ala ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
Qablahu.
Kaga kenan akwai wasu mutane waɗanda suke tare da waɗanda aka yi ma wannan ni'ima din.
Mm.
To su wane ne waɗannan? Sai yake cewa yadullu ala anna hunaka jama'atun ko humul
Mm. Mhm. Muna'amun.
mun'amu alaihim, su wannan jama'a din, ko wa hum ashabu siratal mustaqim,
Mm. Mhm. To. To. Mm. Mm.
wa hum ashabu siratal mustaqim, su ne ma'abota wannan siratal mustaqim, waɗanda aka yi ma ni'ima
Mhm. Mm. Su waɗanda aka yi wa ni'ima, tunda an ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda aka yi musu ni'ima.
alaihim.
To eh, na'am.
Yawa, hanya waɗanda aka yi ma ni'ima muke nema Allah ya kai mu bisa wannan hanya ko.
Mm. Mm.
To sai yake cewa sai kuma waɗanda su kuma suke su sun haɗu ne, sun yi ilhaƙi da su ne, sun haɗu tare da su, amma su ba su ba ne.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Sai yake cewa mi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa hasuna ula'ika rafiqa.
Mhm.
A ƙarar zahiri sai Allah ta'ala ya fito ya yi bayani ko amma wasu ni'ima, sannan kuma akwai waɗanda ke tare da waɗannan.
Mm. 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 Na'am.
To kaga ashe wacce ruwaya da aka yi magana wadda ake cewa waɗanda aka yi ma ni'ima ɗin nan su ne wa?
Mm. Mm.
Su ne ma'abota wilaya Amirul Muminin Ali,
Mm. Mm.
wanda suke ɗauke da wilaya ta gidan annabta ta Ali Amirul Mu'minin alaihi salam,
Mm. Mm. Waɗanda manzon Allah ya yi wasiya cewa su za a bi bayan wafatinsa.
su za a bi bayan wafatin shi.
Mm.
Shi yasa mi Malam Anas fita daga cikin wannan Siratul Mustaqim din to ba ƙaramin bata wace.
Mm. Mm.
Idan muka zo a cikin wannan tafsirin Tasnim fi tafsirul Qur'an, shi kuma na wannan Allama Jawadi Amuli, shi ma wannan mujalladi na farko ne na tafsirin Suratul Fatiha.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan tafsiri wanda kusan yanzu kila za mu iya cewa shi ma abocin wannan tafsiri yana na raye, na farko kenan.
Mm. Mm.
Sannan kuma a duniyar tafsiri yanzu za a iya cewa a duniyar shi a babu wani mutum kamar shi,
Mm. Mm. Na'am.
wanda na farko shi kan shi mutakassisi ne kan wannan, sannan kuma yana da ƙarfi kamar wannan kila tafsirin ba zai rasa kai mujalladi kusan 30 da wani abu ba, kuma har yanzu ba ya gama ba.
Mm. Mm. Na'am. Bai gama ba. Na'am.
Yawwa, to wannan a mujalladin shi na farko shi ma wanda ya tafsirin ya sunan shi tafsirin Suratul Fatiha, yake cewa Tasnim fi tafsirul Qur'an al-juz' al-awwal ta'alif al-allama ash-shaykh Abdullahi Jawadi Amuli, Darul Isra, inda aka buga littafin kenan, littab'atu wan nashr.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Anan Malam Anas yake magana cewa al-inhirafu an sirat,
Mhm.
wato mi fita ko karkacewa daga wannan sirat din, wa qat'u tariq ala salikin.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Kaga nan na farko ko ba komai akwai magana wadda take wannan salikin ɗin nan, wannan kila marhala ce ta irfani ko ta wani abu wanda, amma masu tafiya ɗin nan wanda duk ya kauce ma wannan
Mm. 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 Su kansu ma za mu iya ɗaukar su masu bin shi siraɗul mustaqim ɗin.
masu shi siratul mustaqim.
Mm.
Laqad abbara alquran, yake cewa laqad abbara alquran, Qur'an alkarim, anil inzilaqi an sirat bin nahwaini.
Mm. Mhm.
Qur'ani ya yi magana kan fita ko sauka daga mi, daga hanya wannan Siratul Mustaqim ko sirat din shi kanshi akan bangarori biyu.
Daga hanya. Mm. Mhm. Mhm. Shi kanshi.
Yace fataratan sawara sirat umudiyan wa wasafa al-khuruj anhu bil hawiyya.
Mhm. Mm. Mhm.
Ko Malam Anas, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala tatagaw fihi fa yahilla alaikum ghadabi wa man yahlil
Na'am. Ghadabi. Mm. Alaihi ghadabi.
alaihi ghadabi faqad hawa.
Hawa. Mm.
Wannan kenan. Na biyu ce wa taratan sawara sirat bil harakatil ufuqiyya
Mhm.
wa wasafa al khuruj anhu bi annahu inhiraf.
Mhm. Mm.
Inhiraf.
Na'am.
Yake cewa wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
Mhm.
Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun.
Lanakhibun. Mm. Mm.
Wannan ko?
Wato wancan faɗowa.
Wancan faɗowa.
Idan mun ɗauka cewa hanya ɗin ta kaman abu ne wanda ya miƙe sama, amudi.
Yawa, tunda ya kawo akwai amudi, akwai kuma ufuqi.
Mm. Mm. Na'am. Idan kuma ufuƙi ne shine karkacewa.
Karkacewa.
Mm. Yana tafiya a mustaƙim sai kuma sai ya saki hanya.
Yawa, sai saki hanya, in ji islahin Bahaushe.
Mm.
Wato mutum ne ya hanya ya tafi kai tsaye, sai zo sai karkace.
Mm. Mm. Sai ya sauka.
Shi ne yake cewa mi Alƙur'ani ya abbara wannan.
Mm.
Wato ya yi bayani kan wannan fita daga hanya a shakali guda biyu.
Fita daga hanya. Mm. Mhm.
Wannan ya ce mi a nahawi, wato a shakali na mi na umudiya.
Mm. Mm. Amudiya.
Amudiya.
Mm.
Sai kuma ya siffanta fita daga gare shi a matsayin mi karkacewa.
Mm.
Wannan kuma shi ma mi sai ya siffanta faɗowa, kai afwan, faɗowa.
Faɗowa. Mm. Na'am. Mm.
Wannan kuma sai ya siffanta shi da mi
Mm. Shi kuma karkacewa.
karkacewa.
Mm.
Karkacewa.
Mm.
Sai yake cewa a cikin bayanin yake ci gaba mana, ya ce wa idza ta'arrada al-insanu lil inhiraf aw as-suqut wa kanat ladayhi qudra.
Mm. Mm.
Idan mutum wato ya karkace
Mm.
ko ya faɗo, kamar da ya aka wani tabirin karkacewa ko ya faɗo, to zai kasance yana da ƙudura ne akan mi, akan yana da zaɓi akan tuba.
Mm. Eh, duka biyun. Mm. Mm. Mhm.
Fa innahu ya'udu wa yuwasilu tariq.
Mhm. Zai dawo ci gaba.
Zai dawo ya ci gaba.
Mm.
Wato yana da ƙudurar da zai dawo ya ci gaba, Malam Anas, da wannan tafiya.
Mm. Kaman wancan wanda ya karkace gefe, kaga in ya fahimci cewa yanzu na karkace na bar hanya, sai ya dawo.
Yawa, aha, yawa, asalin hanyar shi ci gaba.
Ya dawo asalin hanya ya ci gaba kuma ya tafiya. Mm.
Yake cewa lakinnahu law afsada jami'a quwwa, jami'a quwwa, wato gaba ɗaya wannan quwwa ɗin da ta lalace, wastahlakaha
Mm. Mm.
wastahlakaha wa tanazza'at minhu al-qudra ala ruju'i fa innahu yaq'adu ala at-tariqi liyaqta'ahu ala as-salikin wa hakadha yatahawwala min khuliqa liyasira ala sirati ila qutta'i at-tariq, ila qutta'i at-tariqi fihi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am, saboda ba zai iya dawowa ba.
Ba zai iya dawowa ba,
Mm.
ba zai iya dawowa ba.
Mm. To da za ku ɗan yi takaitacce a shi wannan abin da kuka karanta na ƙarshen shi ga masu kallo don Hausance.
Na wato mutumin da ya rasa, kamar yadda muka idan wannan kila idan ka tuna lokacin da muke bayanin bambancin ghairil magdubi da kuma dalin,
Mm. Mhm.
waɗannan mutanen, wato akwai wanda a bisa wannan abu na ɗin
Mm. Mm.
yake cewa misalin waɗannan mutanen,
Mm.
wato wasu mutane ne waɗanda suke wannan tafiye, to sai hanyar gaba ɗaya sai ta lalace musu, sun riga sun sake ta, kuma a sakin ta mi sai yake ƙara wannan bayanin zai zo za mu fahimta.
Mm. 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 Mm.
Sai yake cewa wa mislu ha'ula'i hatta law
Mm.
wifuqu littauba fa inna minal
Mm. Mm.
su'uba, mala Anas, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake da tsanani, minal su'uba qabula taubatu
Mm. Mm. Mhm. Hatta law wufiqu ɗin ko da
hatta law wifuqu,
zai zama da wahala.
zai zama da wahala, abu ne mai wahala su yi a an shi taubarsu, a an shi tubarsu.
Mm. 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 Saboda kamar yadda kuka yi ishara shi wancan.
Saboda me ya ce li'anna hunaka shartan thaqilan, saboda akwai sharadi wanda yake mai nauyi ne fi qabuli tawbati,
Mhm. Mhm. Mm.
akwai sharadi mai nauyi wanda yake cikin ansa taubarsu, wa huwa hidaya, wa huwa hidayatu jami'i alladhina tasabbaba haula'i fi inhirafihim wa indilaqihim.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Akwai sharadi wanda yake da nauyi.
Mm.
Sharadin nan mai nauyi shine shiryar da waɗanda su ne suka yi sanadin batansu,
Mm. Mm. Sun ɓatar da mutane.
sun batar da mutane, sun batar da kansu, sun batar da kansu farko, wa thaniyan sun batar da mutane.
To mm. Mm. Mm.
Illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim.
Mhm.
Idan suka cika wannan sharadin.
Mhm.
Wa hadha al'amalu sa'abun Lil ghaya. Wannan aiki yana da wahala.
Mm.
Sa'ab ne.
Mm.
Li'annahu yajibu alaihim qabla kulli shay'in qabla kulli shay'in al-i'tirafu bil khata.
Mm. Mm. Mm.
Wajibi ne akan su su yi i'tirafi da kuskure.
Mm. Mhm.
Wa ba'da zalika i'adatul munharifina bi sababi ila tariq.
Mhm.
Malanas, wannan bayanin nashi, ka diba mutanen da suka ɗauki lokaci suna zagin Amirul Mu'minina.
Mm.
Imamu Ali aka sara a cikin masallaci, mutane da aka labari ya zo ma mutane suka riƙa cewa mi wai ashe yana sallah.
Mm. Saboda an ji labarin a masallaci aka kashe.
Saboda gaba ɗaya Banu Umayya sun ce Ali ba musulmi ba ne.
Mm. Mm.
Ali an ce ba musulmi ba ne.
Mm.
Kuma tun daga wancan ila yaumina hadha wannan abun yana ci gaba.
Mm. Mm. Mm.
An ce masu Ali ba, Imamu Ali aka sara a cikin masallaci, da aka ce an sari Ali, Sayyidina Ali a cikin masallaci, wasu suka riƙa yo ashe yana sallah.
Mm. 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 Mm.
Saboda ta aikin da Banu Umayya suka yi,
Mm. Yanzu za mu iya ɗauka kenan a wannan lokacin kamar idan mutum ya nuna soyayya shi ga Imam Ali da ake kafirta shi, za ga ana
za a ci shi ne sai a kafirta shi, a ce mai dan shi'a ne. Farko kalmar da za su fara azama, ko gaskiya ka cika faɗi sai a ce wa mutum dan shi'a ne.
mm,
Idan ka cika nutsawa cikin addini da bayani kan abin da sai a ce maka dan shi'a ne.
mm,
Shi yasa waɗannan mutanen da ke halakar da waɗanda bayan Allah yanzu
mm, mm,
sa'ab ne Malam Anas su dawo.
mm,
Zai wuya gaske.
mm,
Idan ko za su dawo, wannan sharaɗin da aka ce thaqil ne, to sai sun iya tabbatar da shi.
mm. Wanda suka ɓata ta dalilinsu suka ɓata su yi abin da za su gyara su dawo.
Sai abin da za su gyara. To ya za ka yi da kuma waɗanda suka wanda Ibn Taymiyya ko kuma Mu'awiya tun daga lokacin shi zuwa yanzu, su Ibn Taymiyya suka zo suka taimaka mashi, su abin nan suka zo suka taimaka mashi har zuwa yanzu, Malam Anas, suna waɗannan abubuwan har yanzu.
Mm.
Kamar da aka yi magana a Syria, akwai wasu mutane wanda wannan majmu'a ta waɗannan mutanen wanda suke ganin Ali wani abu ne daban
Mm. Mm. Har yanzu cewa shi ba musulmi ba ne ba.
har yanzu, shi ba musulmi ba ne, ko kuma wani abu ne daban, ko fitina ce a cikin addini,
Baranta. Mm. Mm.
ko kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah ya siffanta shi a cikin littafi, shi ma za mu zo nan gaba, wanda yake cewa Ali hayyabar duniya bai imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, bai imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan Ali shine bai imani ba. Ga wata ruwa wannan ta kawo wannan alwilayatu takwiniya, shi ma littafi ne na Sayyid Allama Haidari yake kawo wata ruwaya wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana.
Mm. Na, na. Mm. Mm.
Wata ruwaya ce daga Imam Rida alaihi salam, yake cewa an Abdussalam bin Salih Al-Harawi, ina jin sunan ko haka ne, an Ali bin Musa Rida alaihi salam, imami na takwas daga cikin imaman Shi'a, yake cewa an abihi, shi Imam Rida yake cewa daga baban shi Musa bin Ja'far, an abihi, shi Imam Musa Al-Kazim kuma yake cewa daga baban shi Ja'far bin Muhammad, an abihi, shi kuma daga baban shi Muhammad bin Ali, shi kuma an abihi Ali bin Al-Hasan, shi kuma daga baban shi Ali dan Hassan, an dan Husaini afwan, an abihi Husaini bin Ali, daga baban shi Husaini dan Ali, Imam Husaini, shi kuma an abihi Ali bin Abi Talib alaihi salam, shi kuma daga baban shi Ali dan Abi Talib salawatullahi alaihim.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Daga baban shi. Mm. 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 Da Husaini, na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm. Masha Allah.
Mala Anas sai yake cewa qala rasul, wannan ruwaya daga Amirul Mu'minin take, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma khalaqa Allahu khalqan afdalu minni, yake ce ma Ali, ma khalaqa Allahu khalqan afdalu minni, afdala, afwan, afdala minni, wala akrama alaihi minni.
Masha Allah. Salamullah. Mm. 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 Afdala. Mm. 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 Mm.
Babu kuma wanda aka halitta, wato babu wani mutum wanda Allah ya halitta ya fi manzan Allah ko ya fi shi karama ko aka karrama shi fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
Qala Ali alaihi salam, sai Amirul Mu'minin Imam Ali ko Sayyidina Ali sai yake tambayar manzan Allah, fa qultu ya Rasulullah, fa anta afdalu am Jibril?
Mm. Na'am.
Fa anta afdala am Jibril?
Mm. Afdalu. Mm.
Afdalu am Jibril?
Mm.
Shin kai kenan kafi Jibrilu ko Jibrilu ya fi ka?
Mm.
Faƙala alaihi salam, ya Ali, inna Allah Tabaraka wa ta'ala faddala anbiya'ahu al-mursalin ala mala'ikatil muqarrabin.
Mm. Mm. Mm.
Manzon Allah yake cewa ya Ali, Allah ta'ala ya fifita annabawan shi da manzannin shi akan mala'iku.
Mm. Mm. Da ya aiko. Mm.
Masha Allah.
Wa faddalani ala jami'in nabiyyin wal mursalin.
Mm.
Allah ta'ala ya fifita ni akan gaba ɗayan annabawa da manzanni.
Mm. Mm.
Wa faddala ba'di laka ya Ali.
Mm.
Ya fifita bayana kuma wanda ya fifita kai ya Ali.
Mhm.
Wal a'immatu min ba'dika, da a'imma jagorori da za su zo bayanka.
Mm. Mm.
Fa innal mala'ikata la khuddamuna.
Mm.
Su mala'iku khadimanmu ne, ma'aikatanmu ne.
Mm. Mm.
Wa khuddamu muhibbina.
Mm.
Kuma su mala'ikun banda sun a lokaci guda khadimai ne ko ma'aikata ne na zuri'a na su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da a'imma.
Mm. Mm. Mm.
To kuma ma'aikata ne na masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Da iyalai. Mm.
Ka riƙe wannan. Me yasa na kawo wannan ruwaya?
Mm. Mm.
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, afuwan wurin ya dan bace mana.
Mm.
Yawa, ya ce ya Ali, alladhina yahmiluna al'arsha
Mm.
wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu bi wilayatina.
Wa man hawla. Mm. Mm. Mm.
Wato mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da kuma wanda suke kewaye da su suna tasbihi gawa, tasbihi gawa ga alladhina amanu bi wilayatina, waɗanda ma suka yi imani da wilaya fa manzan Allah da amirul mu'minin.
Mm. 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 Wannan kenan zai zamanto tafsiri ne kenan na ita aya ɗin, saboda ka san masu kallo suna saurara, kada wani ya ji an haɗa da aya da kuma da kamar yadda in mutum ya bi tafsirai zai ringa ganin irin waɗannan abubuwan na sosai.
Tafsiri ne ita aya. Yawa, tafsiri muke, yawa zai riƙa ganin wannan tafsiri na aya. Sannan sai yake cewa mi ya Ali laula nahnu, ya Ali da ba dan mu ba.
Mm. Mm.
Wato mu wannan damirin yana koma zuwa ga manzon Allah da shi Ali din, da Ali da imma.
Mm. Manzon Allah da ana. Mm. Mm.
Yayi cewa da ba dan mu ba ya Ali, ma khalaqa Allahu Adama wala Hawwa.
Mm.
Da ba dan mu ba Allah ta'ala ba zai halicci Adamu ba, ba zai halicci Hawwa ba.
Mm.
Amma wannan Alin wanda Allah ya duniya da shi dan shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma ake cewa wai ba wai hamma mutane saboda bala'i inhirafi karkatar da mutane da akai, har ana mutane na tunanin wannan ashe musulmi ne wannan Alin.
Mm. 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 Ana mamaki an ji shi a masallaci.
Ana mamaki ashe musulmi ne. Sai yake cewa wato Allah ba zai halicci Adamu da Hawwa'u ba, walal janna walan nar.
Mm.
Allah ba zai halicci aljanna da wuta ba.
Mm.
Wato an yi wuta saboda ma'aiki da iyalan gidan shi, an yi aljanna saboda ma'aiki da iyalan gidan shi. Wanda duk ya saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai shiga wuta.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wanda duk ya saba ma Ali zai shiga wuta. Za mu tabbatar da saboda ni wannan.
Mm.
Sai yake cewa wala sama walal ard, kuma Allah ba zai sama ba zai ƙasa ba.
Mm. Mm.
Wa kaifa la nakunu afdalu min al mala'ikati wa qad sabaqnahum ila tauhid.
Mm. Mm.
Ya ba za mu yi mala'iku ba, alhali mun birga su kaɗai ta Allah, mun riga sanin Allah.
Mm. Mm.
Wal ma'rifatu rabbana azza wa jalla, wa tasbihahu wa taqdisuhu wa taqdisahu wa tahliluhu.
Mm. Mm. Mhm.
Su sun riga mala'iku kaɗai ta Allah
Mm. Kaɗaita Allah. Mm. Da yi masa tasbihi.
da yi mashi tasbihi. Tauhidi sun riga mala'iku, sun riga mala'iku yi mashi tasbihi, sun riga mala'iku yi mashi tahlili, sun riga mala'iku ƙaddasa shi.
Mm. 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 Na'am.
Li'anna al'awwala ma khalaqa Allahu azza wa jalla arwahana.
Mm. Mm.
Saboda farkon wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta
Ya halitta. Mm. Mm.
arwah ɗinmu, ruhin annabi da a'imma, ruhin annabi da a'imma su ne farkon abin da Allah ta'ala ya halitta.
Su ne ruhin. Mm. Mm. Na'am.
Fa'antaqna bi tauhidihi
Mm.
wa tamjidihi thumma khalaqal mala'ikata.
Mhm. Mm.
Sannan sai Allah ya halicci mala'iku.
Mala'iku.
Falamma shahadu arwahana nuran, lokacin da su aka halicci mala'ikun suka ga hasken ruhin nuran wahidan, lokacin da aka halicci mala'iku suka ga hasken ma'aiki ko hasken ma'aiki da a'imma, abin nan haske ɗaya ne.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Istazamu umurana fasabbahna lita'allamu al-mala'ikatu anna khalaqal makhluquna wa annahu munazzahun an sifatina fasabbahat al mala'ikatu litasbihana wa nazzahtahu ko an Wa nazzahtahu.
Wa nazzahatuhu. Wa nazzahatuhu.
Wa nazzahatuhu an sifatina. Kaga wannan? Waɗannan mutanen su ne aka je aka kashe shugaban wannan gidan Ali. Mutane suka riƙa mamakin cewa wai musulmi ne. Saboda mi abin da aka sanya musu na cewa Ali kaza ne. Gaba ɗaya ukul ɗinsu, hankulansu wanda Allah ta'ala ya halitta mana domin mu yi imani ko kuma mu yi tunani, mu yi duk abin da yake ya zaɓa mana abin da yake alkhairi, ya nuna mu abin da yake ba daidai ba. Wannan hankalin sai suka rasa shi.
Lallai. Kamar yadda za mu gani, za ga misali ko wani taruwa ne aka yi ana magana da irin masu irin wannan kwakwale din, za ka iya duk abin da za ka faɗa za ka faɗa, ba wanda zai ma inkari. Amma da ka fara da ka ce Ali ko ka ce Imam Hassan ko ka ce Imam Husaini ko ka ce Sayyida Zahra, yanzu za ka ga Sai ga an ce za ka kawo abin nan da kuma duk abin da za ka faɗa za ka faɗa.
sai wani abu ya zo sai wani abu sai a shigo da wani abu. Kaga Kaga waɗannan mutanen ko ba sun tsaya kan Ali ba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari ga wata ruwaye take cewa ma'aiki shi ma daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu ana wa Ali wa Ali nuran bayna yadillahi jalla jalali qabla an yakhluqa adama bi 4000 am.
Na'am.
Allah ya halicci Imamu Ali, ma'aiki da Imamu Ali, hasken su su din ma ne. Allah ya halicci hasken su, ma'aiki da Amirul Mu'minin,
Na'am.
shekara mi 4000 kafin a halicci Adama.
4000.
Falamma khalaqa Allahu Adama salaka zalika nur fi sulbihi.
Na'am.
Lokacin da Allah ta'ala ya halicci Adamu alaihi salam, sai ya sanya wannan hasken mi a cikin tsatsan shi.
A cikin Tsatsansa.
A cikin tsatsan shi. Falam yazal Allahu azza wa jalla yunqalahu ko min sulbin ila sulbin hatta aqarrahu fi sulbi Abdul Muttalib.
Yankulo.
Har lokacin wato wannan hasken ya riƙa intikali, wato ya tashi daga wannan hasken, daga wannan mutumin zuwa wannan.
Tun daga kan Annabi Adamu.
Tun daga kan Annabi Adam, hasken ma'aiki ya tashi daga, wato zan kawo me yasa nake wannan magana don mutane su la'akari su fahimta akwai haɗari da ke fuskantar mu na wuta, wanda idan mutane ba su dawo ba, Allah ba zai ba su uzuri ba, kuma za su shiga wuta, saboda ba abin da ya ɓoye mana.
Na'am. Na'am. Komi yana nan a bayyane.
Komi yana nan a bayyane.
Gaskiya.
Sai yake cewa wannan hasken ya riƙa intikali ne, ya riƙa tashi daga tsatso zuwa tsatso har lokacin da Allah ya kai wannan hasken zuwa mi ga tsatson Abdul Muttalib. Summa akhrajahu min sulbi Abdul Muttalib faqassamahu qismaini fasayyar qisman mi fi sulbi Abdullah. Wato da ya raba hasken daga Abdul Muttalib sai ya kasa shi zuwa gida biyu. Ya kai tsatson guda, wato hasken guda zuwa ga mi, zuwa ga tsatson Abdul Muttalib, Abdullahi, mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Abdullah.
Wa qisman fi sulbi Abi Talib, shi kuma gudan kasan sai kai ma Abi Talib, mahaifin wa Amirul Mu'minin.
Na'am.
Fa Aliyun minni wa ana min Ali, lahmuhu min lahmi wa damuhu min dami.
Na'am. Santo.
Ali daga gani ne kuma ni ma daga gare shi ne. Tsoka shi ko naman shi daga ni ne, nama na ne, tsokata ne, tsoka shi tsokata ce.
Na'am. Da ga su abu guda da suka zo kuma kan mahaifansu maza suka rabu.
Ka fahimta? Suka rabu. Faman ahabbani fa bi hubbi ahabbahu wa man abghadahu fa bi bughdi abghadahu.
Na'am.
Kaga wannan ko? To amma wannan mutanen, wannan tsatsan mai albarka, wai shi ake cewa wai iyayen ma'aiki wai suna wuta. Wai Allah ta'ala wannan tsatsan har ya biyo da shi tsatsan wasu mutane waɗanda suke mushrikai ne,
Subhanallah. Wanda suke bautar wani Allah.
wanda suke bauta ma wannan tsatsan, wannan hasken. Ruwaya ce ga tana cikin Buhari ko? In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu nuna. Kuma Banu Umayya suka kirkiro wannan ruwaya
Saboda ɗaukar fansa tsakaninsu can.
saboda ɗaukar fansami, saboda su uwayensu suna wuta, uwayensu sun shiga wuta, kakanninsu suna wuta, kowa nasu yana wuta.
Shajaratul mal'una, kamar yadda Allah ta'ala ya kawo cikin Alkur'ani.
To akramakallah, za mu ɗan je mu huta kuma.
Kafin mu je hutun, kafin tuko, ya kamata mutane su gane wannan abun ba wasa ba ne.
Eh. Na. Mm.
Su sun fahimci iyayensu suna wuta, su kansu suna wuta.
Mm.
Mu'awiya, su Abu Sufyan, su wane ne ko wane ne, duk suna wuta.
Mm.
Sai dole sai sun iya ɗauko ma'aiki, sai sun ɗauko mahaifan ma'aiki sun jefa su wuta.
Mm. Iyayensa. Mm. Mm.
Su ce su nuna tsatso mai tsarki, wannan hasken ya zanna cikin wani tsatso wanda yake tsatso wanda yake ƙazami, najasa.
Mm. Mm. Subhanallah.
Kuma ka san akwai najasa da aka yi magana ma hatta wuta ba ta tsarkake ta.
Mm. To akramakallah, muna da neman uzuri, lokaci za mu ɗan tafi, za mu huta kaɗan, kuma ku huta ɗin lalle, sai mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, za mu ɗan huta kaɗan, za mu dawo. In mun dawo insha Allah akwai buga waya, za a iya bugo waya domin faɗin ra'ayi ko tambaya ko kuma ishkali wanda yake ilmi ne akan shi wannan shiri namu. Da fatan masu bugowa za su ringa kashe sautinsu na TV domin mu ringa jin su sosai, su ringa jin mu kawai ta hanyar waya da kuma na da ya kasance duk wanda zai bugo waya ya kasance ya bugo ya rage sautin shi ko kuma ya kashe shi gabaki ɗaya, bayan ya gama magana ya ci gaba da sauraron ita TV din insha Allah. Kuma sannan za a iya turo mana ta hanyar WhatsApp kamar yadda muka faɗa, yadda aka saba. Insha Allah za mu je mu dawo yanzu, ku saurare mu.